Shi wannan ne.
In ka kawo an buɗe baka ko sun gani ne.
To me yasa kun kawo asibitin?
Ba kuɗi.
Akwai aikin da anka ce za muku?
Bakin mu wanki na aka yi mana da allura.
Eh, akwai kuɗin da anka ce za ku biya a maki aikin?
Hmm?
Me yasa kun ka baro asibitin?
Abin da samu ka bar asibiti ba kuɗi, ko na magani ba mu, ko na gado ba mu biya ba.
Sai kun ka baro asibitin. To
Mun ka ce a sallame mu, an ka ce shi za mu kawo kuɗi, mun ka ce sai Allah ya ba mu.
A yanzu ya kika ji?
Wani ka ji zahi nika ji. Kwarai. Ban kwana.
Ina 'ya'yanki suke?
‘Ya'yana mata na guda biyu, haihuwa ta tara. Sun rasu. Kingin ƙwara biyu, mace biyu. Ga muna wurin gudun hijira.
Kallon mu hakika labarin wannan dattijuwa labari ne matuƙar tare da hankali wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan dattijuwa yar asalin wani ƙauye ne da ake kira Gidan Jaja a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a nan cikin jihar Zamfara, wanda a gudun hijira ya kawo su nan a garin Gusau, wanda tun tana can ta kamu da wata matsala ta ga cikinta ga kuma nan wurin hamatanta wurin ya yi ƙululu, wanda a ƙa'ida bai yiwuwa mu ɗauki bidiyon wurin saboda dokoki da ƙa'idodi na YouTube, domin akwai tada hankali matuƙa. Wanda yanzu na haka gidan da suke zama wani kango ne an ka ara musu su ɗan zauna. Al'ummar unguwa na ga masiha da cika ciki sun ka kira mu domin mu yi wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma. Mun sani cewa da dama cikin mutanen da ke cikin wani yanayi, in mun masu bidiyo kukan taimake su. To wannan dattijuwa na ɗaya daga cikinsu, domin na farko dai ɗaya tara ta taɓa haihuwa a duniya, amma dukkansu sun mutu saura ƙwara biyu, kuma dukkansu mata ne tare da sunan suke gudun hijira a nan cikin garin Gusau. Wanda sun je asibiti sun zauna, ɗan taimakon da sun ka samu hannun jama'a ya ƙare kam, hatta kai ga kuɗin gado ma yanzu haka ana biyan su a cikin asibitin FMC da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, inda an yi nasarar yi mata aiki na ciki, kusan kuma wurin ya warke, amma kuma akwai gwaje-gwaje da aune-aune da an ka bai an ka ce su yo a kan wannan da ya ɓullo mata a nan wurin hamatanta na shi ba aiki ne ba, amma babu kuɗin yin aiki. Wanda hakan yasa sun ka baro asibitin, asali ma awon da anka ce a yi ba a yi ba, balantana a yi maganar sayan magani. Wannan dattijuwa yanzu haka ba ta kwana, wurin ma kwana ba ta da shi ya, kuma sannan ya abincin da ta ci ma babu shi. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muka ɗora muku suna cikin wani yanayi, in mun ɗora kukan taimake su. To wannan dattijuwa tana ɗaya daga cikin su. Duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin zai taimaka ma wannan baiwar Allah, wai Allah ta ɗaukar nauyin aikin duka ne ko tallafa mata da koda naira ne yake da hali, zai iya kiran wannan lamba kamar haka. Zai iya zuwa a wannan unguwa ta a unguwar Gwaza a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Haka zalika mai neman ƙarin bayani zai iya kira wannan lamba kamar haka a 08069807496 domin a haɗa shi da wannan baiwar Allah ya ganta ya taimake ta irin taimakon da yake da hali. Haka ko naira guda kake da ita za ka iya taimakawa domin ceto rayuwar wannan baiwar Allah ta hanyar turo tallafi a wannan asusun ajiya namu mai suna Mai Biredi Media Council a bankin Taj Bank mai lambobi kamar haka: 0007044330. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita a wannan kango da suke rayuwa a cikin shi. Allah shi ba mu ikon taimaka mata.
Sunana Hadiza Ibrahim.
Shekarun ki nawa?
80.
Ke asalin ina ce?
Asalin
Hmm? Hmm?
Asalin asali na Jaja.
Gidan Jaja. San
Gidan Jaja.
Gidan Jaja ko? Me ya kawo ki garin Gusau?
Wahala ta hishe ni.
Gudun hijira.
Gudun hijira. Ban da abinci. Ban da kuɗin biɗan magani. Ko ɗakin ka shiga Allah ban da.
Yanzu haka nawa kike?
Wallahi ko ɗakin shiga.
To wannan wani irin ciwo ne kika fama da shi ya?
Wallahi ni dai na gane shi shekara ta guda ina jin zahin ciki.
In na sha ruwa ban jin sanyin su. Sai in ta shan magunguna ina cewa ban da lafiya, ina shan maganin iska. Kun ban ce ma kowa ga abin da ina dai ce musu zahi nika ji kamar shi kashe ni. Shina ta hito min nan, shina ta hito min nan. Ina shan magani, ina cewa zahin ciki na. Ashe ba zahin ciki na ba ne, sai ga ɗan ƙurji. Sai ga jini ya gwata kenan. Kullum dare da rana. Kuma haka nika yawon biɗar abinci. Kullum da kirshe nake. Kullum sai ciwo ya hito mini. Sai wani abu hito min nan ga cibiya ɗan ƙurji. Sai ga wanga shi kuwa hito min nan ɗan ƙulu. Sai an ka taɓa min maganin iska ina sha. Zahin ga ɗaya ya rage wani sai ya ƙaru. Sai ya kashe ni.
Kun samu zuwa asibiti?
Ya ta ɗauke ni ta kawo ni, ta kama yawo ni asibiti.
To ita, wacce asibiti kun ka je?
Wannan. Na san sunan asibitin da dai an kawo ni. Ina take suna?
FMC ko? Ita ce an ka ce kun tafi. To da kun ka tafi wani aiki an ka maki?
Hoto na aka kama ɗauka.
A'a, me wani aiki an kai maki?
Wannan an kai mani.
Ba sai kin buɗe ba. Ba sai kin buɗe ba. Shi an ka maki wannan aikin. Shi kin warke?
Shi na warke, Allah ya so.
To shi fa wannan ne?
In ka kawo an buɗe baka ko son gani ne.
To me yasa kun ka baro asibitin?
Ba kuɗi.
Akwai aikin da an ka ce za muku?
Bakin mu wanki na aka yi mana da allura.
Eh, akwai kuɗin da an ka ce za ku biya a maki aikin? Me yasa kun ka baro asibitin?
Abin da ya sa muka baro asibiti ba kuɗi, ko na magani ba mu, ko na gado ba mu biya ba.
Sai kun ka baro asibitin. To
mun ka ce a sallame mu, an ka ce shi za mu kawo kuɗi, mun ka ce sai Allah ya ba mu. To har yanzu ba mu.
To yanzu wanga bandage da na ga an ɗaure maki.
Wanki na.
Eh, wa ɗaure maki shi hakan nan?
Wannan an ka taho, ya taho ya wanke ni.
A yanzu ya kika ji?
Wani ka ji zahi nika ji. Kwarai. Ban kwana.
Ina 'ya'yanki suke?
‘Ya'yana mata na guda biyu, haihuwa ta tara. Sun rasu. Kingin ƙwara biyu, mace biyu. Ga mu nan mun gudun hijira.
Yanzu ya kika kwana?
In ban kwana, kwana nika zanne. Ina jin zahi. Zahin ciwo.
To wani kira zaki duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimake ki domin ganin
Na yi kira a taimake ni. Ba ni da lafiya, ba ni da abinci, ba ni da kuɗin magani. Ga ni nan zanne shiyar Gusau.